Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa an kulla yarjejeniya Najeriya za ta fara sayan man fetur daga ƙasar Nijar. Har wa yau za ku ji cewa gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya ce akwai sauran gwamnonin PDP da za su canja sheka zuwa APC. Sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da kwamitin aiwatar da ƙarin albashin malaman sakandare. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, taron samar da kuɗaɗe ga ƙasashen yankin tsakiyar Afirka ya gudana a birnin Paris. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Jose Mourinho ya canja lakabi daga na musamman zuwa gogagge. To kanin labaran namu kenan, sai ku gyara zama domin sauraron cikakkunsu daki-daki. Ni ne Rabiu Abdullahi. Gwamnatin Najeriya ta shiga sabuwar yarjejeniya da gwamnatin Jamhuriyar Nijar na fara shigo da man fetur daga birnin Zindar. Jaridar The Nation ta rawaito cewa ministan arzikin man fetur na Najeriya Timipre Sylva da ministan man Jamhuriyar Nijar Mr. Foumakoye Gado ne suka rattaba hannu kan yarjejeniyar bayan tattaunawa da aka kasance ana yi tsakanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaba Mahamadou Issoufou na tsawon watanni 4 yanzu. Kamfanin NNPC na Najeriya da Société Nigérienne de Pétrole wato Sonidep na Nijar sun amince da wannan harƙalla. Matatar man ƙasar Nijar Soraz da ke Zindar, kimanin kilomita 260 daga iyakan Najeriya, na da ikon tace kimanin gangan mai 20,000 a rana. Gaba ɗaya al'ummar ƙasar Nijar gangar mai 5,000 a rana suke buƙata, kuma suna da raran ganga 15,000 da suke buƙatar sayarwa. A jawabin da Garba Din Muhammad, hadimin ministan man Najeriya ya saki, ya yi bayanin cewa shugaban kamfanin NNPC Malam Mele Kyari da Direkta Janar na Sonidep Mr. Aliyu Tune ne suka rattaba hannu akan wannan yarjejeniya. Sun yi hakan ne ƙarƙashin jagorancin ministan man Najeriya Chief Timipre Sylva, ministan man Nijar Mr. Foumakoye Gado da sakataren ƙungiyar kamfanonin man nahiyar Afirka APO a taƙaice, wato Dr. Umar Faruk Ibrahim. A jawabin bayan taron rattaba hannun, Silva ya bayyana farin cikinsa bisa wannan ci gaba, a inda ya ce haka zai ƙara danƙon zumuncin kasuwanci da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a ranar Alhamis 19 ga watan Nuwamban shekara ta 2020 ya bayyana cewa akwai ƙarin gwamnonin jam'iyyar PDP da ke shirin dawowa jam'iyyar APC mai mulki. Yahaya Bello ya bayyana hakan ne yayin da yake martani game da sauya shekar gwamna Dave Umahi na jihar Ebonyi daga PDP zuwa APC. Gwamnan na Kogi ya ƙara da cewa gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike shine zai zamo ƙarshen komawa jam'iyya mai mulki. Ya bayyana Umahi a matsayin wanda ya aminta da APC tun lokacin da yake a matsayin ɗan babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar, kamar yadda jaridar PM News ta rawaito. Bello ya ci gaba da cewa Umahi na tare da su, saura na nan zuwa, yana mai cewa tuni sauran gwamnoni suka fara ƙwanƙwasa ƙofa suna kan hanyarsu. Gwamnatin Tarayyar Najeriya a ranar Alhamis ta ƙaddamar da kwamiti don ƙirƙiro hanyoyi da za a bi don cimma gyarawa malamai masu koyarwa a makarantun sakandare albashinsu. Wannan ci gaban ya zo ne bayan alwashi da romon baka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa malamai lokacin bikin murnar ranar malamai ta duniya a birnin tarayya Abuja. Ministan ilimi Malam Adamu Adamu da yake magana akan taron da aka gudanar a ofishinsa ya ce kwamitin aiwatarwa na ƙasa mai bibiya da gyara akan harkar koyarwa a Najeriya an kafa shi ne don inganta koyo da koyarwa a faɗin ƙasar nan.
Kwamitin, wanda babban sakataren ma'aikatar ilimi Architect Sonny Echono ke shugabanta, ya rabu zuwa ƙananan kwamitoci 12 don mayar da hankali akan muhimman ɓangarori na musamman da suke buƙatar sa hannu da tallafawa. Kwamitin da aka ƙaddamar ya fara bin hanyoyin aiwatar da sabbin tsare-tsare wanda shugaban ƙasa ya furta su a kwana-kwanan nan, wanda suke da nufin jawo masu ƙoƙari da ƙwaƙwalwa zuwa cikin harkar koyarwa. A cewar gwamnatin, hakan zai ba wa malamai ƙarfin gwiwa wajen gudanar da ayyukansu da kuma fitar da gogaggun ɗalibai masu hazaƙa don bunƙasa ci gaban ƙasa. Wasu daga cikin tsare-tsaren sun haɗar da albashi na musamman ga malamai masu koyar da masu buƙata ta musamman, ƙara wa'adin barin aiki da shekarun koyarwa, fansho na musamman ga malamai masu koyar da masu buƙata ta musamman, ƙarawa aikin koyarwa matsayi da cancanta ga malaman gwamnati da kuma ba da alawus na musamman ga malamai. Da yake ƙaddamar da kwamitin, ministan ilimi Malam Adamu Adamu ya ba da tabbacin ba da dukkan wata gudunmawa da ake buƙata don aiwatar da tsare-tsaren cikin tsanaki da nutsuwa. Wata babbar kotu a Kubwa da ke birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis ta yi umarnin gaggauta kama ɗan gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar bisa bijirewa wani umarni da kotu ta yi ranar 27 ga watan Oktoban shekara ta 2020 wanda ke umurtarsa da miƙa 'ya'yansa uku ga mahaifiyarsu, wato Maryam Sharif, saboda tsaro. Matar dai ita ta shigar da ƙarar kan ya bata 'ya'yan, kamar yadda jaridar The Punch ta ruwaito. Alƙalin mai suna Bashir Ɗan Mai Sule ya yanke hukunci ranar 27 ga watan Oktoban shekara ta 2020 inda ya yi umarni a miƙa wa Maryam yaran, amma lauyanta Nasiru Sa'idu ya sake shigar da ƙorafi akan cewa Abubakar ya gaza cika umarnin. Sa'idu ya roƙi kotu da ta nemi wanda ake ƙarar da ya bayyana a gaban kotu ya yi bayanin dalilin da ya sa bai cika umarnin kotun ba. Da Abubakar da lauyansa Abdullahi Hassan ba su halarci zaman kotun ranar Alhamis ba, duk da cewa ya samu takardar sammaci ta hannun hukumar hana fasakwabri, wato custom, inda yake aiki tun ranar 3 ga watan Nuwamban shekara ta 2020. Da yake dogaro da wannan batu, Sa'idu ya roƙi kotun da ta ba da umarnin kama wanda ake ƙarar. Ya tuna wa kotun cewa wanda ake ƙarar ya sha bijirewa umarnin kotun na ƙin zuwa da yaran a kowane zaman kotu lokacin sauraron ƙarar. Da yake yanke hukunci, alƙalin kotun wato Ɗan Mai Sule ya ce Abubakar bai halarci shari'ar ba duk da samun takardar sammaci, wanda a saboda haka ya yanke hukunci da sashe na 26 na kotunan birnin tarayya Abuja ya ba da umarnin gaggauta kama wanda ake ƙarar. Shugaban kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC Mele Kyari ya bayyana cewa an gano arzikin man fetur mai ɗimbin yawa a jihar Benue, kuma masana ilimin ma'adinan Najeriya ke jagorantar hakan. Kyari ya bayyana hakan ne yayin jawabi a taron buɗe bikin baje kolin ƙungiyar masu neman arzikin man fetur na Najeriya NAPE a taƙaice, wanda ya gudana a ranar Alhamis. Sannan ya jaddada cewa kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC ya zage dantse wajen faɗaɗa ma'ajiyar arzikin ɗanyen man feturin Najeriya zuwa ganga miliyan 4 ta hanyar binciken arzikin a sassan Najeriya gaba ɗaya. Malam Mele Kyari, wanda ya samu wakilcin shugaban sashen hulɗa da jama'a na kamfanin na NNPC, Dr. Kenny Obateru, ya ce suna ɗaukan wannan mataki na neman arzikin mai ne domin cimma manufar gwamnatin tarayya na samar da gangar ɗanyen mai miliyan 4 a duk kowace rana. Yanzu kuma sai labarin ƙetare. Ƙungiyar ƙasashen tsakiyar Afirka CEMAC a taƙaice ta shirya taron samar da kuɗaɗe da ya gudana a birnin Paris, a inda ta samar da sama da biliyan 3 a matsayin bashi daga hannun masu hannu da shuni. Aƙalla biliyan 3.400 na kuɗin euro za a ƙara ga miliyan 600 na wasu kuɗaɗen da aka samu a baya. Yankin na ɗaya daga cikin wuraren da ke da ƙarancin masana'antu a nahiyar Afirka, lamarin da ya janyo koma bayan gaske ta fuskar tattalin arziki da ma ci gaban yankin baki ɗaya.
Ƙungiyar ta CEMAC na sa ran cimma wannan tsari na inganta yankin tare da bunƙasa tattalin arzikinta nan da shekara ta 2025, tsarin da ke tattare da kusan shirye-shirye 84. 11 daga cikin waɗannan shirye-shirye za a kashe kusan aƙalla biliyan 4 na kuɗin euro a kansu. Daga cikin manyan manufofin da ƙungiyar ta saka a gaba, za a iya zana tsarin nan na inganta hanyoyin sufuri da ke haɗa ƙasashen yankin, samar da isasshen hasken wutar lantarki ga ƙasashen da ke yankin tare da inganta hanyoyin sadarwa na zamani. Ƙasashen na fatan warware wasu daga cikin matsalolin da suka shafi cunkoso da ake samu a tasoshin jiragen ruwa. Wannan bashi da ke a matsayin tallafi zai taimaka wa ƙasashe shida da ke yankin na CEMAC da suka haɗa da ƙasashen Kamaru, Congo da Gabon, Equatorial Guinea, Afirka ta Tsakiya da Chadi, ƙasashen da ke fuskantar koma baya a fannoni daban-daban, inda alƙaluma ke nuna ta yadda yankin ya fuskanci koma baya da kusan kashi 17 cikin ɗari a maimakon kashi 40 cikin ɗari na yankin na Afirka. Sai kuma labarin wasanni, Jose Mourinho ya raɗa wa kansa sabon inkiya inda ya bayyana cewa yana son a daina kiransa da laƙabin Special One. Jose Mourinho, wanda tun shekara ta 2004 ake damawa da shi a gasar Premier, ya bayyana cewa laƙabin Special One ya tsufa, amma a yanzu ya ce yana son a dinga kiransa da laƙabin Experienced One, kamar yadda kafar LIB ta ruwaito. Fitaccen kocin ɗan ƙasar Portugal ya jagoranci ƙungiyar Tottenham zuwa gasar Premier League karo na biyu, kuma ana yi wa tawagarsa kallon ɗaya daga cikin waɗanda za su iya zama zakaru a gasar. Mourinho ya naɗa wa kansa laƙabin Special One, wato na musamman, a shekara ta 2004 a yayin da yake tashe sosai a ƙungiyar Chelsea. Tun daga wannan lokaci laƙabin na Special One ke binsa. Amma a ranar Alhamis 19 ga watan Nuwamban shekara ta 2020 ya bayyana sabon sunan da yake so, wato Gogagge. Mourinho ya ce a yanzu galibi ba wani sabon abu da ke a ƙwallo da bai taɓa ganin makamancinsa ba. To duka-duka labaran namu kenan a wannan lokaci, a madadin kowa da kowa da ya taimaka labaran ya zo muku kamar yadda kuka ji shi, musamman Nasiba Adam Idris wacce ta tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.